Alaikum ‘'yan uwa na wannan gida, muna ma kowa fatan alkhairi. Idan yau zuwan kai na farko, kar ka mance ka danna mana subscribe. To, Allah ya mana afuwa, kwana biyu kun ji mu shiru, to muna ta ‘yan bincike-binciken domin mu binciko muku abin da zai amfane ku kuma zai faranta muku rai. To, yau mun zo muku da babban maganin mallaka. Wannan maganin mallaka an jarraba shi mujarrabun, ya jarrabu. Dukkan dai wanda ya ga wannan ba baƙuwa ba ce ba a gare ku. To, sabida mafi yawanci za ka ga cewa mutane da dama suna son aure, to amma ‘yan mata da ka je wajen wancan sai wannan ta guje ka, wannan ta guje ka, kuma ko za ka ga mata suna son aure, samari wannan su je, wannan su je, to har yanzu ba ta samu tsayayye ba. To a cikin izinin yarda Allah, in aka jarraba wannan, wannan damuwar ta zo ƙarshe. To kuma bai tsaya iya nan ba, ko kina da miji ne kika ga cewa yana ɗan juya maki baya, ko dai kai ma kana da mata ne ka ga cewa ba ta yi maka yanda kake so, to sai a yi ƙoƙari a jarraba wannan. Kuma da Allah mun ba da wannan ne ba domin a aikata shi ba, a yi wani abu wanda bai dace ba. A'a, mun fito muku da shi ne ta wannan hanya wanda dukkan wanda ya aikata shi zai ji daɗi, kuma mu ma mu samu lada, kuma shi ma ya samu abin da yake so. Amma da Allah kada a jarraba shi ta hanyar da bata dace ba. In ka san ba auren yarinya za ka yi ba, don Allah don Annabi kada ka jarraba wannan sirri. To, shi kamar yanda ake wannan sirri, za ka samu takarda ne ‘yar ƙararrama, sai ka yi bismillah, sai ka rubuta wannan aya. To amma wajen wannan mimun ɗin na farko ana buɗa shi, da wajen wannan ha'un ɗin ana buɗa su. In ka buɗa su sai ka sanya sunan wanda kake son ka mallaka ko wanda kake son ka mallaka. In ka sanya shi, to dama ka samu ‘yar ƙararramar takardarka. In ka samu ƙararramar takardarka shine sai ka sawo makulli, sabon makulli, sai ka nannaɗe ta, sai ka sanya a cikin makullin nan inda yake shiga. Yayin da ka sanya shi, lokacin da ka gabatar da aikin, sai ka nannaɗe ta, ka sanya, sai ka cire ‘ya'yan, sai ka samu waje mai kyau ka aje shi. A lokacin da za ka danna sai ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ka datse makullin nan. To in sha Allahu kowace irin mace ce wannan ka mallake ta sai yadda ka yi ta. Kuma ko mutum ne namiji haka yake maka yawo da hankali, wani abokin kasuwancin ka ne kana kasuwanci da shi ya guje ka, to in sha Allahu a cikin yarda Allah za ka sami hankalinsa. Kuma kada ku ji mun ce aje makullin, a'a, saboda ka san akwai abin da ake buƙata, ƙila ko ba ka san mallakar, to in ka ɗauko wannan makullin ka sanya ka buɗe, to ka buɗe wannan mallakar, ka warware ta. To shi ne amfanin da aka ce ku aje wannan makullin a gefenku. Kar ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.